Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa barka da wannan lokaci, ina wa kowa a fatan alkhairi. So kamar yadda na mana alkawari cewa insha Allahu zan ɗan nuna mana yanda za mu yi ko navigating gurare sosai da yanda za mu gane yaya ake amfani da ita wannan wallet, ko in ce exchanger mafi girma, ko in ce mai girma a cikin wannan harka ta cryptocurrency. Wannan exchanger tana da amfani sosai, especially ga waɗanda suke trading cryptocurrency. Mu kuma mostly mukan yi amfani da ita akan harkar arbitrage saboda muna da opportunities kala-kala da dama, sannan ko ina muna aiki da ita. Sannan ga waɗanda suke cikin VIP group ɗina, wannan exchanger za su ba ku damar yin amfani da signal, domin kana da gurin da za ka saita take profit, kana da gurin da za ka saita stop loss at the same time, ba kamar irin su Binance waye waye ba. Ba wai ina tallata wannan exchanger ba ne ko wasu abubuwa ko wane ne, a'a, saboda duba da yanayin features ɗin da ta mallaka da kuma abubuwan da muke buƙata mu as a traders. So yanzu kai tsaye insha Allahu zan tafi je in nuna mana cikin wannan aba, amma kafin nan ina so na gaya muku sunana Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto TV channel. Sannan still a duk wanda yake da interest a tare da mu ko yana so ya joining a tafiyar nan domin amfana da ƙaruwar juna akan wannan harka, zai iya tuntuɓa ta akan 07063694038 insha Allah. To yanzu kai tsaye bari mu je mu buɗe ta. Mostly na riga na yi register, so kai in baka yi register ba sai ka je, akwai bidiyo da na saki da wasu abubuwa. Zan buɗe pro yanzu na login. Mostly idan ka zo misali za ka yi login, sai ka fara log out tukunna saboda session suna killing session. Akwai security a tattare da ita sosai da sosai. So don haka yanzu za mu jira ta gama abin da za a yi. Idan kai sign out za su ƙara baka dama sai kai a ainihin login sai ka wannan. Yawwa, to alhamdulillah, yanzu ga ni nan na shigo cikin wannan aba. Kamar yadda na gaya mana, na mana bayani akan nan wajen account inda za ka je ka ga detail ɗin account ɗinka. Nan balance ne abin da kake da shi a ciki. To nan da market da nan su ne a buƙatar mu gaba ɗaya. So amma yanzu bari na fara duba balance sai ku gani yanzu. Kun ga a balance ɗina bani da komai. So wannan kana da account number a tattare da shi, wannan euro ɗin. Sannan kana da misali US dollar account, kana da waye, kuma limit ɗinka baka da limit wajen transaction. Ga Canadian dollar nan kuma coins ne da kake da su. Sannan akwai stakes asset guda 14 da za ka iya staking, ga su nan. Nan crypto asset ɗin gaba ɗaya 101 ne gaba ɗayansu. Wa'annan guda 14 su ne waɗanda za ka iya staking a tattare da su. Gashi za ka iya staking Algo, za ka iya staking BTC, za ka iya staking Cardano, Cosmos, ga su nan ET20, Euro ɗin ma za ka iya staking ɗinsa. Misali yanzu in ka danna haka, ka zo ka yi depositing, za ka iya stake. So ga Kusama, ga Polkadot, ga Solana, ga Terra, ga US dollar, duk za ka iya ainihin stake. Su aka yi staking a nan gurin, ga su nan dai gaba ɗaya. Staked asset is 14. Misali yanzu ga complete asset ɗin su kuma waɗanda suke cikin wannan wallet ɗin dai tana da ɗan tsayi. Gashi nan ga akwai TRX, akwai inch, akwai waye, duk gasu nan dai, duk coin ɗin da kake so da wasu abubuwa da waye da waye. To yanzu abin da zan kai mu shine zan zo na mana bayani akan wannan under market ɗin. Za mu zo mu danna market, misali sai mu zo nan sama, nan inda aka sa market, sai in danna shi. Gashi nan na riga na danna market. So kun ga nan duk gaba ɗaya kasuwa ce ta wannan hada-hada na cryptocurrency. Ga Solana, ga waye, duk gashi. Babban abin da zai ɗau hankalin mutum idan yana so ya yi trading, kun ga nan Euro USD ne, kuna gani kun san a faɗuwa yake. Euro USD yana selling ne, to that means kasuwar is going down. Ga waɗanda suke trading, what do you call it, waɗanda suke trading forex sun san a me nake nufi saboda analysis. To amma ka sani wannan kasuwar crypto ce, kun ga chart ɗinsa kuma dama dole ya faɗi saboda gaskiya abubuwan da ya kamata ya faɗi ɗin duk sun tabbata. Duba da yanayin dole ya faɗi wallahi. Dama dole ya faɗi gaskiya. So yanzu a nan wannan kasuwar kenan Na kare kenan. Kaga euro versus USD, amma ka tuna fa a crypto ne, ba wai ainihin forex brokers ba ne waɗannan, ana trading cryptocurrency. Ya faɗi da minus 0.3%. Wannan 24 hours low ɗinsa ne, gashi nan 1.12 YY, awa 22 ga inda ya je. Nan kuma one week low ɗinsa ya je a week ɗin ga inda ya je, ƙololuwan ƙasan da ya kai shine 1.07 YY. Sannan 24 hours high, a awa 24 ƙololuwan saman da ya kai shine 1.13. Ko kula, gashi nan wannan gurin, nan gurin da kuke gani shine 1.13. Wannan line ɗin shine ƙololuwar saman da ya je, daga nan ya juyo, gashi nan. Nan kuma 24 volume ɗin da trading ɗin da aka yi a wannan volume ɗin, gashi nan an yi 30,700, okay, 30 million 729 104. Wannan shine a 24 hours volume da aka yi a trading a wannan awa. Sai kuma nan a 21 week a average volume, gashi nan shi kuma a week ɗin volume ɗin da aka yi, average volume, gashi nan 27 million 667 564. Wannan shine average million. Wannan star ɗin in kana so ka sa shi a under a list ɗinka, watch list, sai ka danna ta kawai, kana dannawa za ta koma yellow. So ga wani guri nan da aka sa new order. To nan gurin ne is very important. Wannan chart ɗinka ne, to nan gurin is very very important. Wannan ɗan arrow za ka iya canja a ainihin currency daga nan direct. In ka taɓa shi zai kawo ka inda za ka zaɓa, sai ka zaɓi wanda kake so a ka yi. Nan gashi dollar versus dollar. To still dai wannan tunda example ne, zan ba da misali da wannan ainihin shi wannan euro USD ɗin. Na mana bayanin nan a taƙaice. To yanzu zan zo na bayanin order, sai na zo na danna order. Kun ga na riga na zo a na danna order, ga order nan na buɗe ta. Kamar yadda na gaya mana a wancan lokacin, dole akwai buy akwai sell, saboda kasuwa ba ta yi ba waɗannan parties ɗin. There are two types in the market. We have buyers part and sellers part. Buyers are those that are what buying a product, while sellers are those are okay. Buyers are those people that are buying a product and give the cash, while sellers are giving the product and collect the cash. So wannan shine wannan ɗin. Idan kana selling part, ni I like to sell gaskiya. Ko a forex industry, a forex market, na fi amincewa na siyar, saboda lokacin da kasuwa take ƙasa ta fi sauka significantly, amma lokacin da take ake buying to accumulation ne, tana ta accumulating orders, accumulating orders. So idan ta tashi zubowa, tana zubowa ne gaba ɗaya. Shi yasa in dai a forex market ne ban fiye buying ba gaskiya, saboda mostly analysis na buying yakan failing. So don haka ni I love to sell. Haka mentor ɗina ya nuna mini lokacin ina cikin ainihin VIP class na ainihin wannan harka na forex. So selling is more profitable than buying, saboda abubuwan da suke faruwa insha Allah. So ga su nan, nan gurin da kuke gani, wannan shine abin da ya sa wannan wallet ko exchanger ta zama unique tsakaninta ko kuma ta bambanta da other exchanges. Akwai features kala kala. Nan euro, amount ɗin euro ɗin da kake da shi ne. Nan limit price za ka zo ka saka shi, duk abin da ka rubuta. Misali ina so in yi amfani da euro 10, limit ɗina misali ina so na saka, gani, limit ɗina ina so misali daga best bid, sai na sa wannan a best bid ɗin, za su kawo maka. Kun gani, misali bari in cire wannan ɗin. Na sa euro 10, misali na sa €10. To idan ka zo ka hau limit price sai ka danna, za a gaya maka ga best bid lokaci yanda ake bidding ɗinsa, ga kuma waɗanda suke asking wannan. To sai ka zaɓa wannan shine last bidding da ake yi. So a wannan time ɗin idan ka danna misali zai baka misali gashi nan, ha za ka sami 11.278. To wannan shine bid ɗin. In ka saka, kun ga available balance ɗina baya nan, shi yasa ba zan yi amfani da shi ba. To idan limit za ka yi amfani da shi kenan. Amma wannan kuma bidding ɗin da ake a kasuwa wannan time ɗin ne, shine wanda muka zaɓa. Sorry, okay, shine wanda muka zaɓa. So za ka iya modifying ka sa naka wanda kake so. Misali ka ce to tunda euro yanzu yana ina, ka koma misali sai ka koma chart ɗin ka ga yanzu euro a ina yake. Kun ga ana ta dumping ɗinsa ko? Euro yana nan, gashi nan.
Kun gan shi yana nan. To za ka iya zuwa ka ce to kai za ka zo, za ka kasance kai buying, za ka siyi wannan euro idan ya dawo 1.127. Sai ka zo ka danna nan, sai ka danna new order ɗin, sai ka ce misali kai a buying kake so, amma idan ya dawo 1 point, idan ya dawo misali 1 point 1.127, 1.127 misali kana so a ya shigo a nan. To abin da za ka biya, tunda amount ɗin da ka sa euro, to za su caje ka $1. Sai ka danna kawai buy euro. Kun ga order zai nuna maka, gashi nan zai ce maka to zai gaya ma type limit order, side buy, kai ɓangaren buying kake, amount ɗin da ka sa €10, price ɗin da za ka siya a ciki gashi 1.127, leverage ɗinka babu leverage, none, fee amount ga abin da zan biya ni fee 0.022 shine takers fee. To total ɗin ga abin da ya kama, ga detail ɗin, additional detail, start date now, kun gani, sannan expiry date, good till cancel, sai dai in ni da kaina na cancelling, post limit order no, gashi nan condition ne, duk waɗannan condition ne. To idan zaka siya kawai sai ka zo kai swapping nan gurin, kai swapping ɗin shi haka. Gashi nan nayi sending order, kun ga direct zai ce min sending. To gashi saboda bani da komai a ciki. Amma wannan na gaya mana cewa wannan exchanger is very very powerful, sannan tana da abubuwa sosai da sosai. To nan kenan now order, na yi mana bayanin now order. Sannan akwai custom. In ka zo custom wanda za ka rubuta, za ka yi scheduling date, one hour kake so before market ɗin, za ka zaɓa misali yaushe, today ko tomorrow ko waye, za ka zaɓa shi ma sai ka danna in 24 hours, shi ma sai ka danna wanda in bai cika ba sai abin ka zai tafi in 24 hours. Kawai sai ka sa start date. Gashi nan kun ga na yi order ta, ta riga ta shigo. Duk wannan na sama ake nuna ma. To shikenan, good till cancel nan sai suka ce when this order should be cancelled if not filled. Sai na ce sai dai in ni ne cancelling ɗinta. So nan in na ga dama zan iya zuwa na danna customize, sai na danna customize. Ina so misali in dai order bata executing ba, ta yi cancelling a awa ɗaya kawai, sai na ce start date. To gashi nan na mayar da ita, na bashi time shi ma. So post limit order, this prevent order takers fee and ensures idan dai kana so kuma a cire wannan takers fee ɗin da ka gani, zaka danna nan. Kana dannawa, so za su cire wannan fee ɗin. Ga fee currency, a me kake so a cire ka, a ciran maka charges ɗin, euro ne ko dala, sai ka zaɓa. Idan euro ne, a cikin euro ɗin za su zaɓa account ɗinka na euro. Idan kuma dala ne, za su cire ma. Shi yasa suka ce preferred currency to apply fees. Sai suka ce conditional close, create an order for closing position at the same YYY. Sai suka ce to ga yau wato kun ga abin da nake so na mana bayani ga waɗanda suke trading cryptocurrency da waɗanda suke ɗaukan signal ɗina. Wannan shine gurin da zaka saita limit ɗin da nake bayarwa ko wasu abubuwa. Yanzu idan limit za ka yi amfani da shi, za ka zo ka danna nan kamar yadda muka sa a limit. Yanzu to gashi nan a nan gurin, misali ka zo ka saita abin da na gaya ma a saita. In dai an zo ɓangaren signal ɗin da nake bayarwa, za mu dawo signal. So nake kasuwa ta dawo normal. A mostly dama gaskiya bana trading ƙarshen shekara, ko forex ne ko crypto, saboda there is a lot of abubuwa ko kuma market ɗin babu direction a wannan lokacin. People are selling their shares, are selling currencies, currencies are falling down because there is no direction there. So za mu dawo, ku dai kawai ku kasance da mu a cikin wannan group namu na ainihin VIP group na wannan. Sannan waɗanda suke cikin demo kuma albishirinku, akwai abubuwa suna nan zuwa in Allah ya yarda. To dai muna ɗan tuttura muku wasu abubuwa, amma dai gaskiya not like wanda suke cikin VIP, saboda VIP duk saboda su ake a waɗannan abubuwan. Ta gashi nan nan gurin na gaya mana cewa idan na bada signal, abin da yasa na yi recommending mana wannan wallet ɗin ko exchanger ɗin, saboda a ciki za mu yi amfani da yanda za mu saita order da nake bayarwa, yaushe za ka sa stop loss, yaushe za ka sa take profit. Amma Binance sai dai ka yi amfani da OCO, ko kuma ka yi amfani da stop limit, ko kuma ka yi amfani da buy limit, ko kuma ka yi amfani da limit kawai, limit order ko normal, ga su nan. To amma wannan sun gaya ma, sun yi specifying abu guda uku. Kun gani, ga limit, ga stop loss, ga take profit ɗinka, ga sannan kuma stop limit. Kun ga stop limit, ga take Profit limit a nan. To misali yanzu sai na bada signal, ka riga ka gama saita ta, sai ka zo nan. In dai ka gama saita ta, ka zo nan sai ka ce sell. To a sell ɗin nan sai ka zo nan ka ce to a sell ɗin nan me kake so ka fara saitawa? Sai ka ce stop. To a stop price ɗin a ina kake so ka yi wannan? Ga dai price ɗin kasuwa yanzu, ga yanda ake wannan, ga abubuwa. Yanzu in ku koma can sama za ka gani ai 1.127. Kun gani 1 point a inda nake so na siya 1.127 a nan ko. To nan best ask kuma 1.128 shine ni abin da nake so na wannan. To abin da za ka yi yanzu, sai ka zo ka shigar ka ce idan kasuwa ta koma 1.126 misali, ka bar shi a nan. To kun ga zai ɗan juya ma a yanzu, amma still dai dan kasuwar za ta ɗan yi sama in dai ba a ci gaba da wannan ba, alamun kai za ta ɗan yi okay. To shine dai still dai gaskiya is not decided because London market ana tunanin okay. To fa wani candle. To nan gurin da kuke gani amfanin a order kenan. Sometimes za a yi dumping kana dare. Wallahi kun ga wanda ya sa order sa a nan gurin, akwai wasu a nan wanda ya sa order sa a nan aka yi sama da shi. Kuma na san wannan news ne ya kawo, aka dawo da shi nan, ya zama mai kuɗi, ya zama mai kuɗi. Kalli fa ɗan candle ɗin abin da yake, wannan ɗan body ɗin shine body ɗin candle ɗin, amma gaba ɗaya an tafi da kuɗaɗen wasu. Wasu sun sa orders a nan, tun daga nan aka tafi da order gaba ɗaya, aka kai su har sama, aka ba su kuɗi kawai, free money, free money. Kun gani, free money, gashi nan, gashi nan, gashi nan. To gani ga nan kuma dumping aka yi, nan kuma gashi wannan candle ɗin dumping aka yi. Wasu suna gani a kasuwa tana ta tafiya, sun bayar za ta tafi for eternity. Ana zuwa nan gurin kafin a taɓo inda suke so sai aka siyar kawai. Shine kasuwar ta dawo da su, ta danna da su, ta punishing wasu. Muna kira, akwai abin da muke kira MPL, that is maximum pain level. Wannan wani sai ya haɗu da ciwon zuciya. Kun ga da ta dawo, wani zai ga a ai ya kasuwan nan za ta mana haka, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Kun gani kai. To dai ina ba mu shawara gaskiya, wannan abar tana da matuƙar amfani, tana da wannan. To wannan still ina kan order, ina bayani akan order. Wannan chart ɗin ba yanzu za mu yi aiki da shi ba, ina kan order. Bari mu dawo saman nan kafin mu gani. Sorry. To nan gurin da kuke gani recent trade ne wannan order book. Yauwa, nan volume ɗinka ne na ainihin euro, balance ɗinka, wannan kuma na USD. Nan order book shi muke kira order book. A nan za ka ga who are buying, how many people are buying and how many people are selling. Wannan part ɗin kenan. So kun gani nan gurin, a nan gurin yana nuna akwai much of buyers waɗanda suke neman su siyi currency a nan, su siya a nan. Nan ma akwai, nan ma akwai, nan ma akwai, nan ma duk gashi nan zuwa sama. Nan kuma waɗanda suke so su siyar ne, nan part ɗin sellers ne. Ga recent trade, wanda trade ɗin da aka yi, kowanne da time ɗinsa. Gashi nan kun ga 7 daidai ga order da ta shiga. Sannan 6:58 ga order da ta shiga. Gashi nan duk waɗannan recent trade waɗanda suka faru yanzu tun daga kan ƙarfe 6, gashi nan 6:57 har zuwa ƙarfe 7. Yanzu abin da ya faru kenan, order recent. Yauwa, to wannan shine. So wannan ɗan arrow da kake gani, in ka danna shi haka, ka danna shi haka, gashi nan za ka zo wajen position ka taɓa. Kun gani a nan zai nuna mana cewa idan na yi executing trade zai nuna mana a nan. Za ku ga position ɗina ya buɗu, wane currency da wane currency nake holding, a nan zan gan shi. An gane? Nan wannan ɗin shine za ka koma ainihin ka canja a wani irin ainihin chart kake buƙata.
Line chart kake so ka yi amfani da shi ko kuma kana so ka yi amfani da candlestick? Idan candlestick ne, ya danganta da wanda ka iya analysis da shi, kana taɓawa zai canja a ya dawo. Nan kuma shine time frame ɗinka, sai ka zo ka zaɓa wane irin time frame kake so. Kun ga yanzu akan 15 minutes yake. Sannan kana da 1 minute, kana da 5 minute, kana da 1 hour, kana da 4 hour, kana da 1 day. Kawai sai ka danna misali 1 day, saboda ni position trader ne, na fi analysis wani lokacin a da 1 day ɗina. Kun gani misali a nan kasuwar, kun gani, yawwa, to kun gani kasuwar sama take tana ƙasa. So wannan is very good for inna lillahi. Okay. So bari na ɗan gaya mana bambancin waɗannan abubuwan candles ɗin. Duk da daidai wannan ɗinmu ainihin wannan ɗinmu, wannan class ɗin ba ainihin na trading ba ne, ba komai ba. So amma zan ɗan bamu wannan saboda ilimi da kuma amfana, wanda at least dai ka san me yake nufi in ka gani. Yawwa, me yasa na zaɓi one day? One day ɗin nan yana nufin duk candle ɗaya a nan. Bari in yi ƙasa. One day ɗin nan yana nufin duk candle ɗaya a nan gurin. Wannan candle ɗin da kuka ga an yi shi, in dai a one day inda na zaɓa ne, sai da aka yi awa 24 tukunna candle ɗin ya ƙare kafin a tafi wani. Komai girman candle, komai ƙanƙantarsa, in dai har an canja, hatta wa'innan ƙananan da kuke gani, wa'innan ƙananan, kowane guda ɗaya awa 24 ne. In dai a one day kake, kowane guda ɗaya awa 24 ne. Kar wai ka ce, "A to ya na gan su ƴan ƙanana, so kuma a ce min awa 24?" Yanzu da wannan ƴan mutsi-mutsi ɗin da kuma wannan ƙaton duk ɗaya ne kenan? Ƙwarai ma kuwa. Kawai ya danganta da me ya faru a kasuwar lokacin. Bayanin candle ɗin yana nuna cewa nan gurin wannan candle ɗin da aka yi ta zuba tun daga wancan shekaran jiya zuwa jiya, ruwan yana nuna cewa takers buy sellers ne suka yi taking control na kasuwa, suna ta selling, ana ta selling, ana ta siyarwa a kasuwa ta karye. So haka in ka zo ɓangaren buying, shi ma wannan candle ɗin tun daga nan yana nufin a ranan nan masu siyarwa aka dinga samu, kowa yana da shi. Maybe waɗanda suka siya a nan ne kuma suka dawo da kuɗinsu cikin kasuwa, sai suka zo suka siyar. Me ya baka damar wannan yake nunawa? Wannan abar ita take ɗan nuna mana kowane candle yana da sunansa, sannan language ne ake ganewa a wannan kasuwa. Sannan kuma akwai pattern da take fitarwa, akwai formation. Nan da kuke gani, abin da ya faru a nan, wannan dogon sandan da kuke gani, an fara buying tun daga nan, tun daga nan kasuwar. Nan kasuwar, bari in nuna mana ku gani abin da take ɗan nunawa. In short demonstration ne kawai. Kasuwa ta yi ɗan yi ƙasa, da ta yi ƙasa haka sai ta zo sai ta yi aka yi buying haka. Kun gani wannan wick ɗin da kuke gani selling ta yi, da ta yi selling, so okay, da ta yo ƙasa misali haka aka yi selling, sai ta ƙara komawa haka. To sai aka tafi aka yi ta buying, aka yi ta buying, aka yi ta buying. Kun gani da aka yi buying, da ta zo nan gurin sai ta dawo ƙasa. Shine kamar muke kiransa dumping. Kun ga da ya dawo nan, sai ya dawo waɗannan ainihi, sai ya ci gaba da selling a nan gurin. To wannan shine abin da ya faru. Shi yasa kuka ga long wick, kuka ga small body, sannan kuka ga a lower shadow. To haka nan kuma kun gani abin da ya faru, yanda kasuwar take, me ya faru a da wick ɗin candle ɗin nan, shi kaɗai zan ɗauka. Wannan wick ɗin da kuke gani, an yi selling ne kaɗan. Da aka yi selling haka, kasuwar ta fara da sell, yana nufin cewa candle ɗin da ya buɗe a yayi selling. Da ya ɗan yi selling, yayi wick, ya zo ya creating wick, sai ya zo ya creating body ɗinsa. Bayan yayi, daga nan candle ɗin ya buɗe, ya zo nan, wannan shine opening candle, wannan close. So sai ya ci gaba da buying. To amma da ya dawo sai ya sauko, da ya dawo sai ya dawo inda ya fara, amma dab da price inda ya buɗe price ɗin. Wannan shine a yanda ake ɗan gane wannan abun insha Allahu. So wannan kuma, wannan da kuke gani, shi kuma kun ga full buying ne, yana da small wick, yana da shadow ɗan kaɗan da tail ɗin, ko muna kiran shi, ya danganta dai da yanda ka yi bayanin wannan.
Wannan wayannan guda uku da kuke gani su ma suna da sunansu. To amma yanzu ba analysis muke ba, ko kuma ba ainihin candlestick muke bayani ba. Kawai muna buƙatar in yi bayani yadda ake navigating wannan abun ne domin amfani. Har yanzu misali yanzu tun da dai muna trading ainihin crypto ne, bari mu koma nan wajen asset mu gani. Gashi na zo wajen asset, sai na zo misali ni ne, misali na turo mana da, let's say a ce na turo mana da signal na Doge ko Shiba Inu. Sai na duba mana Shiba Inu. Kun ga market cap ɗinsa 18 point wani abu. To amma Shiba Inu, mu duba mu gani, cross pair ɗin versus USD ne fa, versus USD ne. So idan kana so ka ɗan karatu akan ya project ɗin Shiba Inu yake, wannan abin za ta nuna maka. Gashi nan sai suka ce maka Shiba Inu is an Ethereum based meme coin inspired by Dogecoin, launched in 2020 by an anonymous developer known as Ryoshi. Kun gani, anonymous. In aka ce anonymous, wanda ba a san shi ba, a ɓoye, har yanzu ba a san shi ba physically. So amma ga sunansa anonymous. In aka ce anonymous a harkan hacking, misali anonymous kamar hidden, an gane? To ya ɓoye identity ɗinsa, amma dai ga sunansa ya fito. So amma ba zai yiwu a ce masu faɗi anonymous ba kuma a zo a faɗi a sunansa. To ina jin wannan ɗin ba shine ainihin sunansa ba, tunda maybe ana ta cece kuce a wajen nemo sunansa insha Allah. To wannan shine ainihin chart na Shiba Inu da komai. To yanzu misali in na bada signal na Shiba Inu, let's say a ce gashi nan na zo nan na bada signal na Shiba Inu, za ka zo nan gurin sai ka danna. Idan ka danna, gashi zai kawo maka inda na nuna mana cewa a ɗazu in Allah yadda. Kun gani wannan abin da aka yi trading. To sai ka zo, bari ya gama retrieving wannan ɗin, ya gama retrieving wannan ɗinsa. Kun ga Shiba Inu, kun gani? Kun ga ai an ɗan yi dipping a last week saboda Bitcoin ya yi ƙasa. So amma kalli tunda Shiba ya zo nan gurin ya dinga pumping, aka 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 dinga pumping. Gashi nan. To misali sai muka samu signal tun daga nan gurin. Kawai abin da signal ta je a cikin group na duba, sai ka duba sunan coin ɗin, sai ka zo nan gurin ka ce new order. In ka danna order, sai ka ce misali, sai ka zo ka danna, sai ka zo ka danna. To nan gurin limit ɗin, tunda mostly ina ba da ainihin time ɗin da za ka yi executing a wannan lokacin, sai ka zo ka taɓa wajen limit ɗin nan, zai baka damar inda za ka zaɓi time ɗin order ɗin, order type ɗin da kake so. Kana danna zai kawo ma list na order. Akwai market wanda lokacin za ka yi executing, stop loss kake so, ga stop profit, limit da wasu abubuwa. To kawai sai ka zaɓi market, misali yanda kasuwa take tafiya. To kana zaɓen market za su nuna maka price ɗin kasuwa a wannan lokacin. Kun gan shi nan 0.3356. To sai ka duba price ɗin da na bayar a kasuwa haka yake da daidai. In daidai yake, kawai sai ka ce to total. Kawai sai ka danna a nan, sai ka danna nawa kake so ka siya, amount ɗin Shiba. Misali kana so ka sayi 500, 500 misali total na, ko kuma in ce 500 million, 500 million, bari in sa 500, 500,000. Yauwa, ina so in sai 500,000. To ga total ɗin 500,000, abin da na zan bada a $16.775. So amma 15 ne saboda takers fee da komai. To wannan shine kawai sai in danna a buy Shiba. Idan ba lokacin nake so na siya ba, sorry, ya ɗauke, na ɗan taɓa shi. Idan ba lokacin nake so na siya ba, zan zo nan sai na yi customizing, na zo na danna customize. Idan wannan lokacin bai yi ba har ta zan saita nan na nuna mana a farko. Sannan gashi USD, ga Shiba, a ina nake so a cire charges ɗin, in a cikin Shiba wallet ɗita ne, in kuma a USD a wannan ɗina. Sai na zo na saka. To ina sakawa kawai sai na ce a misali, sai na zo nan kuma sai na ce to take profit ɗina fa zan saita shi. Sai na ce take profit kuma idan ya je mini tun daga best bid price ɗin da na siya, best ask kuma. To idan ya je mini misali take profit zan iya cewa 0.0000.
Misali, gashi nan 000 guda huɗu, sai in ce 567 kawai, sai na ce buy shi. Kun gani? To, ga order ta nan za ta zo. Order ta nan, kun ga amount gashi nan 500,000, best available price, non leverage, gashi ba leverage bane. Fees ɗin, gashi fees ɗin da suka caja, ga total amount, ga order cancel ba zan wannan, ga take profit ɗina. To, kawai in nayi swapping haka na buɗe, na danna shi kenan, da kuɗi order za ta yi. To, wannan shine ina jin ƙarshen bidiyon nan insha Allahu. Mutane, ga waɗanda suke sha'awa misali shiga wannan group namu na ainihin VIP, still za ku iya tuntuɓa ta domin kawo muku daɗaɗɗen abubuwa. Wannan bidiyon na yi shi ne sadakatul jariya, sannan kuma Allah Ubangiji kuma ya ƙara barin mu tare domin samun wannan albarka ta waɗannan harkoki cikin ƙoshin lafiya. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, Allah ya ba mu sa'a. Sannan ina gaya wa mutane cewa mu tsaya mu fuskanci wannan harka domin technology ne and we cannot do without technology. Dole dole, ko ana so ko ba a so, wannan kasuwar tun da aka ƙirƙire ta sai ta yi aiki kuma babu wanda ya isa ya tarwatsa ta. So don haka don't be late, don't be late. Inda ka samu education is what? Education is light. So when you are educated, you are normal. Ko duk abin da kaga ana yi, kai ƙoƙari ka samu skills ɗinsa ko basics ka samu. In ka samu basics, ka je ka research a kai. Sometimes akwai abubuwan da you can't find it for free. Baka isa ka samu abun nan for free ba. In dai aka ce misali wannan abun, duk wannan tutorial da suke sawa da wasu abubuwa, mutum kowa yana saka ideansa ne. So amma akwai secret a wannan kasuwa. There is a lot of secret in this market. Akwai secret sosai da sosai. Akwai working strategies, akwai kuma strategy that doesn't work. Abin da kawai ake so kawai ka je ka ɗan yi a hunting abin da za ka samu kawai ka fita. To, wannan shine yanda wannan wallet take in brief, da ayyukanta da komai da wasu abubuwa. Very interested wallet, sannan kuma tana da ƙarfi sosai, tana da abubuwa masu mahimmanci, sannan kuma akwai alkhairai a tattare da ita. To, wannan shine insha Allahu, sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba. Da yardar Allah sai mu ƙara yin bayani akan kuma wasu tsarin da kuma wata wallet da na gaya mana, wacce zan gaya mana ko da ba sai ka je ka yi wani activating wani a robot ba ko wasu abubuwa ko wane ne. Zan yi mana bayanin ta da yadda take aiki ita ma, domin tana da matuƙar amfani, especially ma ga beginners waɗanda suke son fara wannan harkar cikin sauƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.